بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم، قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضرنا بهذا المحضر والتالف من التتنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ƙara haɗa mu wannan rana mai albarka a ranar Litinin 24 ga watan Ramadana, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan April, shekara 2022 miladiya. Muna cikin wannan sura ta Suratu Yusuf. Allah Tabaraka wa ta'ala yana hikaito mana abin da ya faru ga 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, maganar da suke tsakaninsu da mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam. Walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe kayansu, wajadu bid'atuhum ruddat ilayhim, sai suka samu darahimahum ruddat ilayhim, dan dirhamai da suka zo da shi wurin Annabi Yusuf alaihi salam suka auni abinci, sai suka samu an mayar musu. Qalu ya abana ma nabgi min ƙarami hadha malik, sai suka ce ya mahaifinmu, ya baba, me muke nema ne daga karamci na wannan sarki din? Hazi bidatuna ruddat ilaina, wannan fa wato sarkinmu, wato kayanmu ne an mai da shi gare mu, an mai da waɗannan kaya, abin da ainihin muka kai masa na kuɗin an dawo na dirhamanmu. Saboda haka radda lana darahimana allati wato bi'ina halahu, ya mayar mana da wannan dirhamai da muka zo muka sai wannan abinci da su. Saboda haka ya mai da su ne saboda nastazhiru biya, wato saboda mun ainihin ƙara ƙarfi da wannan dirhamai, shi yasa ya mayar mana da ita. Sannan wa namiru alana, mu ƙara aunawa iyalanmu abinci. Saboda haka wannan adafi ne wanda ya zo adafin fil Qur'an la yudafu al ma'dufu alayhi. Hazi bidatuna ruddat ilaina wa namiru alana, bidatuna ruddat ilaina fatazharu biha wa namiru alana. Saboda haka haka adafin yake. Saboda haka kuɗin mu ne an mayar mana saboda mu ƙara ainihin auna kayan amfanin gona, to abinci da shi. Wa nafazu akana, sannan za mu kiyaye ɗan uwanmu. Wa nazdadu kaila ba'ir, sai mu ƙara wato samun ainihin wani raƙumi wanda zai ɗauko kaya li akhina, wanda yake da ɗan uwanmu, za mu ƙara awo da wannan ainihin raƙumi. To saboda haka zalika khairun yasir, khairun yasir, wannan shine awo mai sauƙi, saboda yadda shi wannan sarki yake zai zamanto lamari ne mai sauƙi za mu samu. Ƙala.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Annabi Yaqub alayhi salam sai ce lan ursilahu ma'akum, ba zan tura shi tare da ku ba hatta tutuni mawfiqan ahadan min Allah, sai ɗauki alƙawari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bi an tahlifu billah, wato ku rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala, la ta'tunnani bihi, wato za ku zo min da shi, za ku dawo da shi wannan yaro, illa an yuhada bikum, sai dai abun da ya zo ya game ku, bi an mutu gaba ɗayan ku kuka mutu dukan ku, aw taglibu, ko duka aka rinjaye ku, fala tudiqul itiyana bihi, ba za ku iya zuwa da shi ba, amma in ba haka ba za ku dawo min da shi dole. Saboda haka fajabuhu ila zalik, sai suka amsa masa akan wannan. Falamma atawhu mawthiqahum, yayin da suka bashi alƙawari bi zalika da wannan, qala, sai ya ce Allahu ala ma naqulu wakil, Allah Tabaraka wa ta'ala, nahnu wa antum shahidun ala ma naqul, Allah yana shaida akan abin da muke faɗa. Saboda haka Allah shine shaida kun ɗauki wannan alƙawari. Wa arsalahu Yaqub ma'ahum, sai annabi Yaqub suka tafi tare da shi zuwa Misir wurin ɗan uwansa Annabi Yusuf alayhi salam su a wani wannan abinci na.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Annabi Yaqub alayhi salam da ya hada su da Bunyaminu sai ya ce musu ya bani, ya ku yayana, la tadkhulu Misr min babin wahidin, kada ku shiga Misra ta ƙofa ɗaya. Mai tafsirin Kazi ne ce a lokacin Misra tana da kofofi ne guda huɗu, saboda haka kofofi guda huɗu ko 11 sai ku rarrabu, kowa kowace jama'a su bi wata ƙofa daban. Saboda haka fadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi wanda suke rarrabe, li alla tusibakum al'ain, saboda kar ido ta shafe ku. Saboda haka amma wannan fa duka wato abin da na faɗa saboda kar ido ya shafe ku, ma ugni adfa'u ankum bi qawli zalika, wannan maganan nawa da na gaya muku ba zai tunkuɗe muku min Allah min shay'in min qadarihi, abin da Allah ya riga ya kaddara zai same ku, hakan ba zai hana ya same ku ba. Inna ma zalika shafaqatan faqat, ku sani wannan tausayi ne da rahama da yake tsakanin uba da yaya yasa na faɗa muku haka. Innal hukma illa lillah, hukunci duka hukumu illa lillah, wato hukunci duka yana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, wato ga Allah Tabaraka wa ta'ala na dogara, wa thiktu bihi wa siktu, ga Allah na amince na dogara da shi, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, duka masu tawakkali ga Allah suke dogaro. Shehu ya kawo sharhi mai yawa ƙwarai da gaske, ce shi annabi Yaqub alaihi salam ya ga yayansa nan wanda su 11 ne, kuma dukansu matasa ne wanda suke da kamala na cika. Saboda haka ya umurce su irin halittarsu yadda yake gwaraza ne katti-katti, wato yadda halittarsu ne yake, kar su shiga ta ƙofa da wani ya gani ya ce kai, waɗannan duk yadda suke da girman su nan duka babansu ɗaya, ‘ya'yan mutum ɗaya ne, kai wannan to wannan abin da za a yi ta magana, to kar ido ya zama ya yi tasiri a kansu. Saboda haka ya umarce cewa su shiga ta ƙofofi daban-daban, wannan ƙofofi guda hudun. Saboda amma duk hakikanin lamari ai shi bawa zai dogara ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah huwal fa'ilul muhtar, shine mai aiki kuma shine duk abin da ya zaba shi yake yi. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ainu haqqun, abin da ake magana ido ɗin nan, wasu suna cewa maita, amma shi yayi maganganu akan abin da mutane suke fahimtar maita, ya ce ba haka ba ne wasu abubuwan da ake faɗa. Yace ido gaskiya ne, wato ido ya ga abu ya burge shi, baki yayi magana, abun yakan yi tasiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubama tudkhilul insanu al-qabr wal ba'ir al-qidr, wato hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, al-ainu tadkhulu ar-rajul al-qabr wal ba'ir al-qidr. Manzo Allah ya ce ido ya kalla yi tasiri, yakan shigar da mutum kabari, yakan sa raƙumi a sashi a cikin abin da ya shafi tukunya, lokacin sashi bai yi ba, shi ma mutum lokacin sashi kabari bai yi ba, amma ido ya yi tasiri ya sa a sa mutum kabari. Saboda haka duk wanda ya kalli wani abu, abun ya burge shi, to ya ce Allahumma barik fihi, Allah kai albarka a ciki, ko ya ce tabarakallah, a tabarakallah, kamar yadda za mu samu a cikin abun da abubuwa guda bakwai da Imam Al-Qurtubi ya faɗa. Saboda haka idan mutum ya ga abu ya burge shi ya sa albarka a ciki, ko kuma kai wani ado aka kalle ka, to nan ma Idan an wato auta kallama fihi bi kalmatil ijab, ko aka wannan idon ba zai cutar da shi ba da bakin da aka yi magana. Saboda haka wal ainu allati tadurru hiya allati yanzuru bi ainil ijab, idon da zai cutar shine wanda za a kalla da idon burgewa, abu ya baka mamaki, to wannan walam yubarak fi, sannan ba a ce Allah ya albarka a ciki ba, to wannan shine zai cutar. Saboda a auta kallama bi kalmatil ijab wala yubarak fi, ko aka kalma na mamaki cewa abun ya burge amma mutum bai sa albarka a ciki ba, ya ce wannan shi yake cutarwa. Amma ma yaqulun nas, shi ya ce amma abin da mutane suke faɗa cewa akwai wasu rayuka, akwai wasu mutane wanda suke da sharri, a wanda suke da iko su cutar da mutum, fadhalika la asala lahu, shi ya ce ba wannan bai da asali. A ce wani yana da abin da zai cutar da wani ba da ikon Allah ba, wannan bai da asali. Wato sai dai abin da yake faruwa a ido, wannan yakan faruwa min kulli insanin, daga kowane mutum, wa min kulli insanin wa min kulli ainin, kowane mutum, kowane ido yana da wannan, zai iya samun sa. Sai dai bai da annal lazina yakhafuna zalik, sai dai yana tasiri ne ga wanda suke tsoron wannan, inji Shehu, suke itikadi, suke kudurtawa cewa wannan zai cutar. Duk wanda ya ganin wane kaza yana da abu kaza kamar maita zai yi tasiri, zai cutar da shi, to sai ga abun ya fi taɓa waɗannan. Shi ce wannan yana taɓa waɗannan ne a saboda abin da ya za cutu saboda tsoron da suke yi ne. Ya zo ɓangaren tsoron ne, ba ɓangaren abin da yake da shi ba. Shi ce da za ka ajiye katako haka a ƙasa, sai ka zo ka bi kan katakon kana tafiya, ya ce wannan katakon ba za ka faɗi a kansa ba. Amma da za a ɗora katakon rufe fil hawa, ya ɗora shi a sama can, a sa wani abu nan a sa, ya zama yana sama ne, a sama za ka tafi ba a ƙasa ba. Ya ce saboda tsoron faɗuwan ba za ka iya tafiya sai ya kan wannan katakon ba, sai ka faɗi. Ya ce me yasa ka faɗi yanzu? Saboda tsoron faɗuwa. Da kuma me hana ka faɗuwa? Saboda kana ganin ƙasa kusa da kai, baka tsoron faɗuwa, shi yasa ba za ka faɗi ba. Ya ce to wanda suke ganin akwai wani abu zai cutar da su tare da wasu, shi yasa suke cutuwa. Shi ya ce shi yasa tajidu man yashku hadha illa nisa kasira man yashku hadha nisa wasibyan liddafi imanihim. Zaka samu da yawa wanda suke kokawa kan irin wannan matsaloli mata ne da yara, su kuma abin yafi samu saboda raunin imanin su. Saboda haka a wato anna zalika yadurru wa yakafuna minhu fa yarawna zalik, suna ganin wannan zai cutar, suna tsoron wannan, sai wannan ya afku da su. Shi ya ce amma fa akwai aljanu da suke suturtuwa a jikin mutum, sai su yi amfani ta durrul insan bi wasitatil insan, sai ya cuti mutum da ta tsanin wannan aljani ne ya shiga jikinsa, aljanin sai ya yi amfani da shi sai ya cutar da mutum. Yace wannan yana faruwa. A ya qulu insana asabani fulan fil haqiqa inna ma asabahu aljinn. Mutum zai ce wane ya shafe ni da kaza, a haƙiƙa ne abin da ya shafe shi aljani ne, aljani ne ya shiga jikin wannan sannan ya shafe shi. Imamul Qurtubi ya kawo matsaloli guda bakwai, saboda yanayin lokaci dai muna so mu yi nisa mu karasa wannan sura. Zan faɗi wasu daga ciki akan matsalar na maita ko abin da ya shafi ido. Abu na farko, Imamul Qurtubi ya ce shi Annabi Yaqub alaihi salam ya gaya wa 'ya'yansa lokacin da zai tura su cewa wato kar su shiga ta ƙofa guda ɗaya, saboda ga abin da yake tsoro a gare su na ainihin ido, wanda wannan idon shine ake ganin wasu suke kiransa maita, amma kowa na da shi, in ya ga abu ya burge shi zai iya tasiri a jikin mutum. Na biyu, Imamul Qurtubi ya ce akwai addu'a da ya zo daga sunna daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya wannan addu'a idan an gaya masa wata magana ta yabon abunsa, to wannan ba zai cutar da shi ba. Shine a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yace don kai wannan addu'a, to shi mai ainun, mai idon da yi magana, abun ba zai tasiri akan mutum ba. Abu na uku ya ce a idon da yake cutarwa shine wanda ba a sa albarka a ciki ba. Idan mutum ya ga abu ya burge shi, ya ce a fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ko yayi Allahumma barik fihi, to ya ce wannan ba zai cutar ba. A wato at-tabarruk an yaqula tabarakallahu ahsanul khaliqin aw Allahumma barik fihi. Idan mutum ya faɗi haka, to idonsa ba zai cutar da abin da ya gani ba. Abu na huɗu ya ce ya san cewa a wato isabatul aini Wato duk wanda yake da wannan matsala na ainun, in ya ga abu yayi magana ko bai yabe shi ba ko yabe shi, kamar yadda wani ya faɗa cewa idan ya ga abu, abun ya burge shi, zai ji wani abu mai zafi ya fita daga cikin idonsa. To wannan abu mai zafi da ya ji ya fita idonsa, shi zai cutar da wanda aka gani ko abin da aka gani. Saboda haka Imam al-Qurtubi ya ce to duk wanda ya samu wannan matsala, to akan muni'a min mudakalati nas, akan hana shi shiga mutane, kada ya ringa zuwa wurin mutane, saboda dole zai ga abin da zai burge shi, yana gani kuma abin da yake idonsa zai tasiri, zai fada kan abin da ya gani. Saboda haka daf'an li dararihi, saboda tunkuɗewa kada cutar sai cutar da mutane. A sannan wasu malamai suna gani, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa cewa ya amurhu al-imam an yalzima baitahu, shugaba zai umurce shi ya lizimci gida, kada ya ringa fita, kullum a rufe shi, a tsare shi a cikin gida. Sai shi sarkin in kana faqiran rizquhu yaqumu bihi, idan ya zama to faƙiri ne, to shi jagora shugaba sai ya tsaya da lura da arzikinsa, ya ci gaba da ciyar da shi saboda kare cutar da al'ummansa. Wa kaffu adahu anin nas, ya zama an kame cutarwansa ga halitta, ga mutane. Sannan wasu malamai suka ce Yunfa, a kore shi daga wannan gari saboda a kuɓuta daga sharrinsa, abin da yake da shi, idan ya ga abu yakan tasirantu da shi. A wani ya zo wucewa da shanu, sai wani bawan Allah yana zaune da mutane, sai ce ina ma cewa ido baya tasiri. Ya ce su gaya masa a cikin shanun nan wanne ake so idonsa ya gani su yi tasiri, wato ayin da yake tare da shi ya yi tasiri a kansa. Sai suka nuna wata saniya fal wacce take ita ce uwar garken, wanda take kosassiya. Yana magana a kanta, yana yabonta, shikenan kawai ta faɗi. To shi mai shanun shi ma mai ido da kwalli ne, sai zai samu wayannan mutane ya ce wa yake da matsalan ainu a cikin ku? Ya kalli saniya ta ta faɗa cikin wannan hali. Suka yi shiru, suka ce ku gaya mini. Suka yi shiru. Sai ya fara addu'o'insa, take saniya ta tashi ta ci gaba da kuma tafiya kamar ba wanda ya same ta. To saboda haka wannan yana nan ƙwarai da gaske. Sai dai wato imani, mutum ya zamanto yana da imani, ba abin da zai same shi sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Ya zama tsoron ba zai tasiri a cikin zuciyarsa ba, ya ringa tunanin ba wanda ya sai cutar sai Allah, ba wanda ya sai amfanar sai Allah. Amma kuma abin da yake na tsari mutum ya kiyaye shi, kamar yadda ya zo a sunna, ya kiyaye addu'o'i ko surori na Alkur'ani da suka zo kamar Tabara, wanda duk wanda ya kiyaye ta ya karanta ta kullum, irin wannan na ainun ba zai ainihin tasiri a kansa ba. Da dukkan ma Qur'ani yana da tsari ƙwarai da gaske, da kuma addu'o'i da aka karbo daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya zama yana yin su, wannan abubuwan ba za su yi tasiri a cikin lamarinsa ba. Na'am. Walamma dakalu.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walamma dakalu min haythu amarahum abuhum, yayin da suka shiga yanda mahaifinsu ya umurce su, a wato a rarrabe, mutafarriqina, kullu isnaini dakalu min jiha, dukkan mutum biyu sun shiga ta wata ƙofa. Amma ma kana yugni anhum min Allah qada'ihi, wannan shiga ta kofofi daban-daban din ba zai cutar da su daga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta wato ba zai wadatar da komai ba, illa lakin hajatan fi nafsi Yaqub, wato buƙata ce da take cikin zuciyar Annabi Yaqub alaihi salam, qadaha wa hiya iratu daf'il aini shafaqatan, shine yana nufin ya tunkuɗe musu ido, kada ido yayi tasiri a kansu, saboda tausayi da rahama da yake ainihin ga uba ga yaya. Wa innahu lazu ilmin, lalle Annabi Yaqub ma abocin ilimi ne, lima allamnahu, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala sanar da shi, li ta'limina iyyahu, saboda abin da muka sanar da shi, walakin aksaran nasi la ya'lamun wa humul kuffar, sai da yawan mutane ba san waɗannan abubuwa ba. Wanda yake yaro yana ganin komai kawai daidai ne, sai yayi ado ya tura, ya samu jariri a haife shi, ya ɗauki hoton jariri ya yi posta a Facebook kowa ya gani. Bai sani ba ainu ido yana da tasiri ƙwarai da gaske, wani yana gani lamari ya lalace. To saboda haka yawan mutane ba san waɗannan abubuwa ba. Annabi Yaqub ya san wannan saboda abin da Allah ya sanar da shi, shi yasa ya zamanto ya sanar da ainihin wato ‘ya'yansa kar su shiga ta ƙofa ɗaya, saboda kar ido ya yi tasiri a cikin lamarinsu.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakalu ala Yusuf, yayin da suka shiga ga Annabi Yusuf alaihi salam, awa damma ilaihi akawahu, sai ya taro dan uwansa kusa da shi, wa qala inni ana akuk, ya ce ni ne dan uwanka, saboda haka fala tabta'is bima kanu ya'malun, kar ka bakin ciki da abin da suke aikatawa, abin da ya faru na hasada da suke yi, amma ya umarce shi kar ya ba su labari. Da suka shiga suka zo da Bunyamin wanda shine shaqiqin Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf ya ce to ga masauki za a baku, amma kullu abna'i ummin yabquna fi manzilihim wahid, ko su wanda uwarsu ɗaya su zauna daki ɗaya, duk wanda suke uwa ɗaya su zauna daki ɗaya. To dama kamar yadda ya gabata, da Laya da Rahila su ne. Rahila ita ce mahaifiyar su Annabi Yusuf da Bunyaminu, ita kuma Laya ita ce mahaifiyar sauran. Sannan kuyangi guda biyu da aka hada kowace da ita su ne mahaifan sauran yayan. To saboda haka sai aka ce kowanne wanda uwarsu ɗaya su zauna ɗaki ɗaya. To da suka zauna a ɗaki ɗaya, lokacin abinci da ya zo sai ce to kowanne wanda uwarsu ɗaya su ci abinci tare. Baka Bunyaminu, sai Bunyaminu ya fara kuka. Annabi Yusuf ya ce wannan me ya same shi yake kuka wannan yaro? Sai suka ce yana kuka ne saboda dukanmu shaƙiƙai ne, wato kowa yana ci da ‘yan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma shaƙiƙinsa baya nan, ya tafi ya halaka a jeji, saboda haka yake kuka. Sai Annabi Yusuf ya ce ati takul mai, zo ka zo mu ci tare, ka zo mu ci tare. Amma ta buwan takul ba ka zo ka ci abinci tare da ni? A lokacin bai gaya masa cewa shi dan uwansa ba ne, bai san dan uwansa ba ne. Sai Bunyamin ya ce ai kowa kullun yuhibbu an yakul ma, kowa ma yana so ya ci abinci tare da kai, amma walakin naka lasta waladan Yaqub wala lirahila, amma fa kai ba dan Yaqub ba ne, sannan ba dan Rahila ba ne. Nan malamai suke cewa Banu Isra'ila kenan, duk yanda sarki ya karrama shi sai ya nuna masa cewa yanda suke Banu Isra'ila, yanda suke kabilanci ta su, in dai kai ba Banu Isra'ila ba ne to kai ko me ka masa baka masa ba, kai ba kowa ba ne. Saboda haka bayan da za su zauna da Falasɗin lafiya. Yace kowa ma yana so ya ci abinci da sarki saboda irin matsayinka, amma fa ko mun ci abinci tare kai fa ba dan Yaƙubu ba ne, kuma kai dan ba dan Rahila ba ne. Saboda haka abun ba zan samu yanda nake so ba, don na ci abinci da kai ba kamar na ci da dan uwana ba ne. Shikenan sai Annabi sai na'am eh, amma dai ka zo mu ci tare, ka zo dai kai mu ci tare. Da lokacin isha ya zo nan ma haka sai ya ƙara kuka. Annabi Yusuf ya tambaya me yake faruwa, aka ce wanda yake kuka da safin nan ne yanzu ma yake kuka. Yace me yake damunsa ne? Yace saboda dai ya rasa dan uwansa ne. Annabi Yusuf ya ce to ka zo mu ci tare. Saboda haka lokacin kwanciya da ya zo ya ce to kowane ƴan uwa su kwana ɗaki ɗaya, shi ma ya ce to na san zai yi kuka, a kawo shi shi mu kwana tare. Shikenan ya zama ya zo suna kwana tare. Da ya zo sai ya ringa tambayansa, ya tsalhu an khabar Yaqub wa awalihi ba da, yana tambayansa ya labarin mahaifinka Annabi Yaqub, ya halinsa bayansa, ya kaza ya kaza. Sai ce masa fani ne dan uwanka. Yace a, ya ce akwai wata alama da aka gaya min da zan gane dan uwana annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salam, akan sa akwai wata alama. Sai ya cire hulansa sai ya nuna masa, ya gane lalle tabbatar dan uwansa ne. To sai suka bar ta da ya tambaye shi ya labari, kai kuma kai aure ne? Yace hakika yayi aure, an haifa min yaya guda uku. Yace me sunan su? Sai ce suna na farko Yusuf, na ambace shi. Na biyu sunansa Damu, jini. Na uku sunansa Zi'bu, kura. Yace ah, ma hazil asma, me wannan sunaye? Yace saboda ɗaya sunansa Yusuf, saboda ina ambatonsa kawai zan tuna dan uwana Yusuf. Wannan kuma Damu, saboda sun zo waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin, saboda sun zo da jini na ƙarya a jikin rigan, saboda in an ce jini zan ƙara tuna da dan uwana, shi yasa na ambace shi jini kawai. Ce wannan me yasa kace masa kura? Yace sun ce akala huzibu, ai kura ne ta cinye shi, saboda haka ina faɗan kura sai in tuna da dan uwana, saboda haka ne yasa na ambace su da waɗannan sunaye, ya zama dai kullum ina tare da tunawa da dan uwana, ba zan rabu da dan uwana ba. Saboda haka ya ce masa to ai ni ne dan uwanka, amma ka ɓoye wannan lamari akan sauran yan uwanka ka gaya musu. Yace to in dai tunda ya tabbatar shi ne dan uwansa, ya ce to ana la ufariquka abadan wala arji, ba zan rabu da kai ba, bayan da za in koma wurin Yaqub. Annabi Yusuf ya ce masa la taf'al, kada kai haka. Yace a wallahi ba zan koma ba.
Annabi Yusuf ya ce masa, a'a, ai mahaifinmu yana cikin baƙin ciki tsawon lokaci na rabuwa da ni, kuma yana ebe ke wani hali na baƙin ciki, saboda haka zai ƙara baƙin ciki, saboda haka ka koma. Ya ce, a ni fa ba zan koma ba. Sai Annabi Yusuf ya ce, to zan yi wata dabara, saf'alu hila hatta akhudhuka bi hujja. Ya ce, to zan yi wata dabara har in riƙe ka da hujja. Ya ce, to wannan dai ya fi ma sauƙi, amma ko ya ne ni dai ba zan koma ba. Shikenan Annabi Yusuf ya ce, to amma fa wannan hilan da zan yi dabaran akwai na ƙasa a cikin martabanka, innaha munqasatun laka, zai rage ma daraja. Saboda ya ce, if almashi da duk abin da yake so ka aikata, ni dai ba zan tafi ba. Ya ce, to zan kama ka akan cewa ka yi sata. Haka kuma a zargi mutum da sata akwai na ƙasa a cikin ƙimarsa. Saboda haka sai gaya wa ainihin Binyamin haka, Binyamin ya yadda. To sai aka shirya abin da aka shirya na wannan. Alamma.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به.
Shikenan Annabi Yusuf salam sai ya shirya wannan hila. Falamma jahazahum bi jihazihim ja'ala siqayatahu wa hiya sa'u min zahabin. Lokacin da ya shirya musu, aka hada musu, aka auna musu duk abin da suka zo, sai aka sanya mudun awun a cikin kayan dan uwansa. Wani sa'i ne na zinari wanda Annabi Yusuf alayhi salam yake shan ruwa a ciki. Ƙimar wannan mudun wato dinari 200,000. Ƙiman sa yana da tsada ƙwarai da gaske. Dinari 200,000 shine kiman wannan kwanon. An kasance ana auna, kana yaktalu lahum bi hadha sa'a takrimatan lahum, yana auna musu shi da shi yake shan ruwa a matsayin sa na waziri, da wannan mudun yake shan ruwa, kwanon shan sa ne, amma sai ya zo yana auna musu da shi saboda girmamawa a gare su. Ƴaƴan annabawa ne, ƴan uwansa ne. Yayin da aka gama awun, sai aka sanya adakalahu fi rahli akhihi, aka sanya wannan mudun a cikin kayan dan uwansa, min ghairi shu'ur minhum, ba tare da su sun sani ba. Thumma azzana almu'azzinu, sannan nadal munadi, mai kira sai yayi kira bayan sun tafi, min majalisi Yusuf, bayan sun bar wurin Annabi Yusuf, ayyuhatul iru alqafila, ya ku wannan karafka matafiya, innakum lasariqun, lalle fa ku barayi ne. Saboda haka suna jin haka, saboda su 'ya'yan annabin Allah ne, wasu malamai sun ce su ma annabawa ne. To saboda haka sai suka juyo suka ce wa aqbalu alaihim ma za tafqidun, me su kuka rasa har kuke zargin mu, yasa kuke cewa wato tattahimuna bisaraka, kuke tuhuman mu da sata? Sai suka ce ai nafqidu suwa al-malik, sa'ul malik allazi kana yashrabu fihi, mun rasa wato kwanon sha na sarki wanda yake sha a cikin sa. Saboda haka ba wai wani abu za a muku ba. Wali man ja'a bihi himlu ba'ir, duk wanda ya zo da shi ya ce shi ya ɗauka ya dawo da shi, za a bashi wato yuda himlu ba'irin min ta'amin, za a bashi cikin, za a cikawa ainihin abun hawa na raƙumi da kaya abinci a bashi. Saboda haka mutum tukuci in ya nuna shi ya ɗauka. Kuma dama Annabi Yusuf a cikin hilin da zai shirya ya san hukuncin mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam, wato a shari'ar su in ka kama ɓarawo ya sata ma kaya, kayan ya kai kima, to za ka riƙe wanda ya satan ya zama bawanka na shekara guda. Su kuma a shari'ar su idan mutum ya yi sata za a masa duka ne kawai ya biya rubi ninki biyu na abin da ya sata a su shari'ar Misra. To saboda haka sai ce zai tambaye, saboda ya san Banu Isra'ila za su ce a yi amfani da abin da ya shafi shari'ar su. Saboda sai Yusuf wato suka gaya musu wannan, wa annabihi bil hamli za'im kafil, Annabi Yusuf ya kuma zan tsaya lallai sai an ba mutum cikin abin da ya shafi wannan mudu a na amfani na abinci idan ya bayyana wannan kwanon. Saboda qalu tallahi laqad alimtum ma jina linufsida fil ardi, suka ce wallahi mun rantse da Allah, haƙiƙa kun sani ba mun zo ƙasan nan ba ne saboda mu yi barna, wa ma kunna sariqin, ko mu ba barayi ba ne, ma sarakna qattu, ba mu taba sata ba ko so ɗaya.
Sun faɗi wannan saboda su kumal akabir sulaha, su kamile ne, salihai ne, sun samu kamala. Saboda haka hatta saboda kamalarsu, lokacin da suka shigo garin Misira, ƙasar Misira, suka sawa dabbobinsu takunkumi, suka sa masa sumun tare, suka sa takunkumi, wato har ma kar a ce dabbobin sun ci abinci wanda yake ba na halal ba, tsirrai wanda suke ba na halal ba a cikin wannan ƙasa, saboda kamalarsu. Saboda haka suka ce la nasriqu abadan, ba za mu yi sata ba har abada, mu ba sata ba ne aikin mu.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai yana hikaito mana abin da ya faru. Annabi Yusuf sai ya tambaye su a irin wato shari'ar nasu, sai ya tambaye su wato ma jaza qalu almu'azzin wa ashabuhu, shi wanda ya shela ya kira cewa ko barayi ne, sai yayi magana ya ce wa ma jaza'u sariq in kuntum kazibin, wato me sakamakon barawon in dai ƙarya kuke yi cewa kun yi sata, to me hukuncin da za wa shi barawon? Fi qaulikum ma kunna sariqina, da kuka ce ku ba barayi ba ne, to don ya zama an samu barawo a cikin ku, me hukuncin da za a masa? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi, suka ce sakamakon sa wadda aka samu, wato wanda aka samu a cikin kayansa, wato fi shari'atihim anna sariq yustar, sun sani a cikin ainihin shari'ar su shi barawo idan aka ainihin kama shi to shi za a bautar da shi ya zama bawa na wannan shekaru. To saboda haka sai suka ce to wanda aka samu a ainihin kayan na a cikin kayansa to shine sakamakonsa. Saboda haka fa huwa sarik, jaza'uhu jaza'ul masruq la ghair, shine sakamakon abin da ya sata ba wani wannan ba. Wa kana sunnatu ali Yaqub, wannan shine sunnar ali Yaqub alaihi salatu wassalam. Saboda haka ba kan ainihin sunnan sarki ba cewa duk wanda aka samu a sunnan Annabi Yaqub za a kama shi yayi bauta na shekara. Saboda haka zalikal jaza najzil qaumaz zalimin, yaka wannan sakamako yake muke saka wanda suka kasance azzalimai da sata, wato saboda haka wato da sata ainihin raddu jami'an litaftishi awiyati, saboda haka suka kawo kayansu gaba ɗaya saboda ai bincike na kayansu. Fa ba da bi awiyatihim, sai ya fara da kayan manyan, ya ce waye babban ku? Suka ce wane ne. Fatafasha fatafattasha a fattasha Yusuf ya kabiruhum Raubin, Annabi Yusuf sai binciki kayan babban su shine Raubin, aka binciki kayansa, walam yajid fi shay'an, bai samu komai a ciki ba. Wa kullu ma fattasha ya'an, duk lokacin da ya binciki wani kaya idan bai samu komai a ciki ba, Annabi Yusuf sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah tabaraka, astaghfirullah tabaraka wa ta'ala, sai istighfari, saboda ya sani dama su ba barayi ba ne, ba za a samu kaya a wurin su ba. Duk wanda aka bincika kayansa in ba samu ba sai ya ce astaghfirullah tabaraka wa ta'ala. To haka dai aka binciki kayan su duka, aka fara da manyan, sai qabla biya akhi, kafin a binciki kayan dan uwansa, wato law ba da bi ya akhi la kanat fihi tuhuma, da ya fara da kayan dan uwansa ana fara aka samu za ta yi a ko ka saka musu, ka saka masa. Amma an fara da kayan manyan saboda ainihin a kore tuhuma kar su gane. Summa istakhrajaha as-siqaya min wa'i akhihi, sannan sai ya fitar da wannan mudun nashi a cikin kayan dan uwansa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kadhalika kidna li Yusuf, wannan shirin, wannan kaidin haka muka shirya wa Annabi Yusuf alaihi salam. Allimnahu al-itiyan fi akhdhi akhihi, Allah ya ce mu muka sanar da shi wannan dabara ta yadda zai riƙe dan uwansa. Ma kana Yusuf alaihi salam ya akudahu raqiqan min as-saraqa, Annabi Yusuf bai kasance zai riƙe dan uwansa ya zama bawa saboda sata ba. Fi dini malik, ainihin addinin wannan sarki, ai dini maliku Misr, addini na sarkin Misra, ba haka ba ne manufar Annabi Yusuf alaihi salam. Inna ma jazaa'u sariq ad-darbu, sakamakon Ɓarawo addinin sarkin Misira shine duka, wa tagrimi mislai masruq, da kuma biyan kamar abin da ka sata so biyu. Abin da ka sata za a ninka ma kamar su so biyu zaka biya, kuma amma duka shine hukunci a wurin sarki. Wato amma ya sani su yayan Annabi Yaqub za su ce duk abin da za a yi hukunci da irin addinin su, irin abin da suke so, irin addinin babansu Annabi Yaqub. To saboda haka ya tambaya dama mai sakamako, sai suka faɗi irin sakamako na addinin su, na addinin Annabi Yaqub alayhi salam. Illa an yasha Allah, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya so akazuhu bi hukumi abihi, Allah ne ya so ya kama shi ya riƙe shi da hukuncin babansa. Lam yatamakkan lahu min akadhi illa bi mashi'atillah bi ilhamihi su'ali ikhwanihi. Allah bai ainihin bai riƙe shi ba sai da mashi'ar Allah. Allah ne ya masa ilhama na tambayan ƴan uwan nasa, a tambaye su cewa idan an samu ɓarawon a cikin ku meye hukuncin da za a yi, me sakamako? Su kuma Allah ya isa musu ilhama ce a sakamako wanda aka samu duk a riƙe shi yanda ake a ƙasar mu. Saboda haka narfa'u darajati man nasha bil idafa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce za mu ɗauka darajar wanda muka so, wa fawqa kulli zai ilmin alim. Wato duk ma abucin ilmi min al makhluqin a cikin halitta akwai mai ilmi wanda yake sama da shi, alamu minhu. Duk ilminka wani ya fi ka sani. Kana Farfesa na wani abu, kamar wata rana wani Farfesa zai shiga jirgi na ruwa, sai ke tambayan shi mai jirgin, shi Farfesa yake tambayansa, ka san ilmin physics? Ya ce kai, bai san physics ba. Ya ce kai, rayuwanka ya tafi a banza, yanzu duk abubuwa na physics ɗin nan baka san su ba, yanda physics yake da daɗi kaza kaza kaza. Shikenan shi ko mai jirgin ruwa abun ya ɓata masa rai. Suna cikin tafiya, sanda suka zo tsakiyar teku, sai mai kwale-kwale tambaye shi, ka san ilimin tuka jirgi na cikin ruwa? Sai ya ce masa a'a. Ya ce to rayuwarka za ta tafi a banza. Saboda haka jirgi na cikin hatsari, tunda baka iya iyo ba ko baka iya jirgin ruwa ba, rayuwarka za ta tafi a banza kai ma. Kamar inda ni da ban san physics ba rayuwar ta tafi a banza, to kai ma yau da physics din naka duka rayuwarka za ta tafi a banza, za ka halaka, saboda mun shiga wani yanayi. To saboda haka duk ilminka, abin da ka sani, in ka zo wurin wani zero ne, wani gefe ka sani. Saboda haka alamu min hatta yanta ilmu ila Allah Tabaraka wa ta'ala, har ilmin da ya koma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama shine masani gaba ɗaya tabaraka wa ta'ala.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to hey ke ta mana suka ce ai tunda an samu kayan a cikin kayan dan uwansu annabi wato Bunyamin, to sai suka ce wa in yasrik, idan ma dai yayi sata, to faqad saraka akul lahu min qablu, ai dan uwansa ma ya taba sata, wato ai Yusuf dan uwansa shi ma ya taba sata. Saboda haka wa in saraka Bunyamin fala garwa, yanzu idan Bunyamin yayi sata babun mamaki ba ne. A fa inna Yusuf kana sarikan, ai a baya ma Yusuf ya kasance wato yayi sata. A satan Yusufa da suka yi iddiyayi, Shehu ya ce an karɓo hikayu daban-daban cewa ya kasance kakansa na wurin uwa yana da wani gunki, Annabi Yusuf sai ya saci wannan gunkin ya kakkarya gunkin. Suka ce wai wannan shine satan da Annabi Yusuf ya yi. Shehu ya ce amma wasahihu, wannan maganan bata inganta ba. Shehu ya ce ingantaccen magana, ammatuhu uktu Yaqub, goggonsa wato babarsa, yar uwar Annabi Yaqub alaihi salam, yar Annabi Ishaq, ta kasance tana son Annabi Yusuf soyayya mai tsanani. Ta nemi Annabi Yaqub ya ringa tura mata Yusuf yana zama a wurinta. Annabi Yusuf yana zuwa yayi kwanaki a wurinta. To sai ta so Annabi Yusuf a bata Yusuf gaba ɗaya, ya dawo wurinta gaba ɗaya, ya zama ɗanta. Annabi Yaqub sai ya ce a ba zai iya ba, ba zai iya bata Yusuf ba ya zauna a wurinta. To a tana da wani riga da ta gada wurin babanta Annabi Ishaq. Wannan rigan shi kuma ya gaje ta ne wurin mahaifinsa Annabi Ibrahim alayhi salam. Lokacin da aka tube Annabi Ibrahim za a jefa shi a cikin wuta, Allah ya turo mala'ika Jibril ya sa masa wannan riga, daga riguna ne na aljanna. To Annabi Ibrahim sai ya gadar da wannan riga wa ɗansa Annabi Ishaq. Ita kuma wannan ‘yar uwan Annabi Yaqub ta gaji wannan riga wurin mahaifinta Annabi Ishaq alayhi salam. To wannan rigan an santa a wannan gari, gadon Annabi Ibrahim ne, an san wannan ‘yar Annabi Yaqub tana tare da wannan riga. Saboda kayan annabawa ana kiyaye su ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah ya kaito mana lokacin Annabi Musa alayhi salam, wato fihi baqiyatun ma taraka ala Musa wa ali Harun ta'amiluhul malaika ba, aka samu rinjaye saboda tabutun fi sakinatun min rabbikum, saboda wannan akwatin da akwai sauran kayan Annabi Musa da Annabi Harun, aka na samun nasara ci. Duk wani wato tarika na annabawa ana tabarruki da shi. Shi yasa Asma'u take cewa suna da wata jubba, wata riga na manzo Allah, kibba na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan riga na sayyidina Rasulullahi ya waraka. Akwai wadda ta samu takalmi na sayyidina Rasulullahi ta ajiye, idan mata ta tashi aihuwa, nifas, naƙuda ya tashi mata, ana kawo mata takalmin sayyidina Rasulullahi, tana gani sai ta aihu, saboda mujiza na tarika na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Turkiya, kafin ainihin a samu juyi na Wahabiya su ƙwace ainihin ƙasar Saudiya, Turkiya suka zo suka karɓe dukkan kayayyaki na tarikan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka masa gida na musamman suka kare. Duk duniya yanzu ba inda ake da tarika kayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari da yawa kamar Turkiya. Akwai bene da suka gina, ministry na musamman, suka sa masa wato a Kasrul Burda. Wato wannan benen gaba ɗaya an tada shi ne saboda ajiye alburda, alkibba na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kula da ita. Kowane kaya na sayyidina Rasulullah sun sa su a cikin na'urori yadda ba zai lalace ba. Hakanan ainihin Dubai su suke da gashi mafi yawa. Wasu ƙasashe suna da ɗaɗɗaya da sauransu, amma su suke da gashi wanda ake gani mai yawa ɗin nan da ake nunawa ana karanta alburda. To Dubai su suke da wannan, su ma sun ɓoye shi, masu gwaje-gwaje sun gwaje-gwaje sun gane lalle na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To su ma sun samu wannan sun ɓoye. To ita ma tana da wannan riga na ainihin Annabi Ibrahim alayhi salam, ta ajiye shi. To sai tana so ta shirya dabara ita ma ta yadda za ta riƙe Annabi Yusuf alayhi salam. Ita ɗaure wannan riga a ainihin kunkumin Annabi Yusuf alayhi salam, ta ɓoye shi, ta sa masa kaya a kai, sai ta sa a kuwa gare cewa fa an sace mata wannan riga nata na Annabi Ibrahim da ta gada. Aka ringa ciki a gari ana dubawa ko ina ba ga wannan riga ba, saboda muhimmancin rigan. Sai ta caji Annabi Yusuf, sai ta samu rigan a jikinsa, ta ce to ai Yusuf ne ya ɗauka. Saboda haka ta san hukunci shari'a na Annabi Yaqub, duk wanda aka samu kaya za a riƙe shi kenan. Ta ce to za ta riƙe Annabi Yusuf a wurinta shekara guda. Saboda haka ya zauna shekara guda a wurinsa. Annabi Yaqub da ya ji labari sai ya dariya, ya san hila ta shirya, ya san Annabi Yusuf ba zai sata ba. Saboda haka ta faɗi haka ne li takhaddi baqaihi indaha fakat, saboda ta shirya dabara na wanzar da ajiye Annabi Yusuf a wurinta ya zauna gaba ɗaya. Saboda haka ta shirya wannan. To shi yasa dalilin wannan abin da ya faru, yan uwan suka ce to idan yayi sata ai dan uwansa da Yusuf ya taba sata shi ma. Fa sarraha Yusuf fi nafsihi, Annabi Yusuf alayhi salam ya ɓoye wannan duk da abun ya bakanta masa, a ce yayi sata gashi yanzu shine sarki amma a ce ya taba sata, abun ya bukanta masa rai ƙwarai da gaske. Amma ya ɓoye wannan, fa zalika fi nafsi wa lam yubdiha ay lam yuzhirha lahum, bai bayyana musu a ciki ba. Wa qala fi nafsi, ya fada a cikin ransa, wa lam yaqul lahum, ma bai bayyana musu ba, antum sharru makanan, ai ku kuka fi sharri wato min Yusuf wa akhihi, ku kuka fi sharri a cikin ainihin mutane, kun fi Yusuf da dan uwansa sharri, saboda saraktum akan min abikum, akakum min abikum, kun sati dan uwanku wanda kuka hada uba, bayan kun sate shi wa zalamtum wa zulmukum lahu, sannan ka je kuka zalunce shi, suka jefa shi a rijiya, suka masa zalunci daban-daban. Saboda haka sharrin ku ya fi sharrin Yusufa da dan uwansa. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani da abin da suke ainihin siffanta, abin da suke bayyanawa. Annabi Yusuf alayhi salam ya ji wannan abin amma ya ɓoye.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
To da haka ya faru, dama suna da wani abubuwa da suke da shi kususiyat, sai suka fara nuna ƙarfi. Ɗayansu sai ce fa dole a ba su ɗan uwansu, tunda sun riga sun riƙe alƙawari ba za su ainihin wurin mahaifinsu sai sun koma da shi. Annabi Yusuf ya ce ba za a ba su ba. Sai ɗaya ce to wallahi zai yi ihu a garin nan, duk wata mace mai ciki sai ta aihu, saboda in yi ƙarfi da yake da shi. Ya ce zai wannan kururuwa, zai watsar da garin Misira gaba ɗaya. Annabi Yusuf ya ce ka yi ihun. Ya ce sannan kuma sai ya fara kumbura, an ce Bunyamin ne, kafin ya yi zai kumbura, gashin jikinsa zai fito, jikin zai fito da gashi, ba wanda duk wanda ya taba zai mutu, sannan duk wanda ya taba shi kuma zai mutu, in ba jinin Annabi Yaqub alaihi salam ba. Kafin ya yi ihun dama sai ya yi wannan kumburan. To an sun ce Raubilu ne. To da Raubilu ya fara wannan kumbura, Annabi Yusuf yana zaune a wurin akan gadon sarautarsa, sai ya ce yaro ƙarami ɗansa, ka je ka taba shi. Yana zuwa da ya taba shi sai ya sace.
Sai ji yake tambayan yan uwansa, wa taba ne a cikin ku? Suka ce a babu, ba su taba shi ba, wani yaro ne kawai ya taba ka. Sai ya ƙara kumbura, sai ya ƙara taba shi, ce je ka taba shi. Ya taba yatsarsa na kafa, shikenan sai ya ƙara sacewa. Sai ya ce to ya haka? Sai ya ga wannan dabaran ba zai yi ba, ce to wallahi suna da ƙarfi, ko da ƙarfi ne sai sun ƙwace. Aka ce sai Annabi Yusuf alaihi salam ya fito ya ce to ai ƙarfin, ya kama shi da koko, ya daga ya buga shi, saboda ƙarfi na annabta da kuma shi ma jinin Annabi Yaqub ne alaihi salam. To da suka ga wannan duk ƙarfi ya gagara, to sai a koma lalama. Sai suka ce masa, ayyuhal aziz, ya kai wannan sarki, inna lahu aban shekan kabiran, yana da baba tsoho ne ƙwarai da gaske, ya girma, yuhibbu aksara minna, yana son sa sama da yanda yake son mu, sannan kuma yana ebe kewa da shi saboda dan uwansa, an waladihi alhalik, wa yuzinuhu, saboda ɗansa da ya bata ya je ya halaka, abin yana bakanta masa rai, amma yana ebe kewa da wannan. Saboda haka fukus adana istabudhu, ka ɗauki ɗayan mu ka bautar da shi ya zama bawa, makanahu badalan minhu, canji da wannan wato annabi wanda za a kama, canji da Binyaminu. Inna lanaraka minal musinin, lalle muna ganin ka kana cikin masu isani wanda suke ayyuka masu kyau. Saboda kai haƙuri, kai haƙuri, kar ka kai ainihin, kar ka riƙe shi, ka riƙe ɗaya daga cikin mu a ya zama canji akan wannan.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Annabi Yusuf alayhi salam sai ya ce ma'azallah, na'uzu billahi, muna neman tsari ga Allah, an na'khudha illa ma wajadna mata'ana indahu, mu riƙe mutum mu kama wani sai dai wanda muka samu kayan mu a wurinsa. Saboda haka muna neman tsari ga wannan. Annabi Yusuf bai ce na'uzu billahi an na'khudha illa man saraka mata'ana ba, bai ce muna neman tsari mu kama sai dai wanda ya saci kayan mu ba, saboda ya sani ainihin dan uwansa ba sata yi ba, wato hila aka shirya. Sai dai ya ce ba za mu, muna neman tsari mu kama sai wanda muka samu kayan mu a wurinsa. Idan mun yi haka, inna izan idza akadna ghayrahu inna izan la zalimun, in dai muka riƙe wani wannan lallai mun yi zalunci, mun zamanto azzalumai. Saboda haka muna kuma neman tsari da ya kasancewa azzalumai. Saboda haka ya nemi tsari daga wannan, ya ce ba zai yi ainihin abin da ya shafi wato zalunci ba, ba zai riƙe wani ba sai wanda ya samu kayansa a wurinsa. Saboda haka ya ce zai riƙe wannan, to zai riƙe Binyaminu wanda ya samu kayansa a wurinsa. To dai da suka ji haka kuma sai suka koma suka fara mitin, suka fara tattaunawa, to menene mafita? Saboda haka gobe insha Allah za mu ji tattaunawan da suka yi. Allah ya riko da hannuwanmu, Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara shi mu lafiya, Allah ya gafarta iyayenmu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanya mu cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata bi hurmati sayyidil wujudi ya shuhudi ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.